Rikici ya ɓarke tsakanin PNDS ta ƙaryata masoyan Bazoum da masoya Abdurrahman Tchiani a Nijar ɗin. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Rikici ya ɓarke tsakanin PNDS ta ƙaryata masoyan shi kansa Bazoum da kuma ƙaryata masoyan Abdurrahman Tchiani a dangane da tafiyar gwamnatin da ake yi guda biyu, ta ɓangaren gwamnatin soje da kuma gwamnatin farar hula, wanda aka hamɓarar da gwamnatin farar hula ɗin wanda a kwanakin baya, wanda a yanzu haka har yanzu mazauna ƙasar Nijar sun kasa sulhunta kansu, musamman 'yan mediya, wanda har yanzu ana ganin cewa gwamnatin Bazoum bata hambari ba, wanda kuma masoyan shi kansa Muhammad Bazoum ɗin suna nuna soyayya da kuma gudunmawa da suke bashi ɓangaren social media, inda su ma kuma masoyan Abdulrahman Tchiani suke bayyana irin soyayyar da suke yi wa gwamnatin sojan haɗe da bashi gudunmawa da kariya ta kowane fanni. A daidai wannan lokaci dai karyace-karyace da kuma maganganu barkatai sun waɗe social media haɗe da ƙaryata juna a dangane da waɗannan ɓangaroruwa guda biyu, wanda 'yan ɓangare ɗaya suke ganin Bazoum ɗin shine nan mafita kuma shine nan wanda ya kamata a ce ya ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar. Wanda kuma ake ganin cewa akwai nadama babba da su kansu masoyan Abdulrahman Tchiani za su tafka a nan gaba, wanda kuma lokaci ba zai ba da damar a faɗi irin nadamar ba. Wanda amma idan lokacin ya yi, to fa lallai babu shakka za su ga nadamar da za su yi, wanda aka bayyana Bazoum ɗin a matsayin kamuli, mutum mara surutu, haka zalika mutum mai son kishi da kuma ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma suka bayyana wa duniya cewa masoya Bazoum ɗin kenan. Bazoum idan dai ba kwa son shi bai kamata ku zaɓe shi ba, idan ba kwa yin sa bai kamata ku jawo shi jiki ba. Lalle babu shakka ta hanyar zaɓe aka samar da Bazoum. Shi kuwa Abdulrahman Tchiani ya hau ne ta hanyar yin amfani da ƙarfin tuwo tare da nuna ikonsa na kakinsa na soji a ƙasar. Wanda wannan bayani da aka fitar haƙiƙa ya yi matuƙar ɓatawa a 'yan Abdulrahman Tchiani a rai, ma'ana dai mai gwamnatin da yake riƙe da ita yanzu haka a ƙasar ta Nijar, wanda su ma suka fara bayane-bayane haɗe da bankaɗe-bankaɗen suruka irin na Bazoum ɗin da ya yi ta'asar da ya yi a lokacin da yana mulki. Wanda suka ce wannan soje shine ra'ayinsu kuma shine abin da Allah ya kawo musu, don haka ba za su ce ba sa so ba. To wannan dai ita ce irin dambarwar da ake kwasa a ƙasar Nijar ɗin ɓangaren 'yan social media ɗin na ɓangaroruwa daban-daban. Masu sauraron mu yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana comment, ku yi mana liking. Ne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.